Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel tamu mai suna Bushara TV Channel. Tare da ni mai karatu Musa Muhammad Sani, inda muke karanta muku littafin Sabon Al'amari na marubuciya Bilkisa Ibrahim. Ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ya Mahmud ya yi dariya ya gaba yana cewa ‘yan iska kawai. Suka ce mu ba ‘yan iska ba ne. Ya ƙara musu da cewa kuma ga su Nur can zaune suna jin duk iskancin da kuke yi. Mota suka shiga suna dariya suka tafi raka ya Mahmud. Babu daɗewa tawagar ya Fahad suka fito. Shi ma dai ya ci gayu abinsa. Nur ta ce lallai aure na daban ne. Za mu yi kewar ya Fahad, amma wallahi murna nake da barin ya Mahmud gidan nan. Don yanzu za mu shana sosai. Don ma ga su ya Mubarak nan, don su ma halinsu ɗaya da ya Mahmud. Allah ya sa su ma Dadi ya ce suna gama karatu su fito da matansu a yi musu aure. Dina ta ba wa Nur hannu suka tafa. Kai ‘yar uwa, da kuwa mun shana a wannan lokaci wallahi. Daga mu sai mu kenan. A raina na ce da yake ku kuma haka za ku yi ta zama a gida. A can kuwa su Mujahid sun raka ya Mahmud bayan nasiha da ɗan barkwanci na abokai suka taho. Aka bar ango da amaryar shi, lallai yau su ya Mahmud za a shana. Shi ma ya Fahad ya isa ga tashi amaryar, nan ma na san babu sauƙi. Don ajiye wannan haƙurin nasa zai yi ya ci amarcinsa. Washe gari Mami ta haɗa breakfast mai rai da lafiya. Su Dina suka shirya suka tafi kaiwa. Gidan ya Fahad suka fara shiga, a falo suka ci karo da shi. Suka gaishe shi tare da tambayar Anti Ikilima. Ya ce Autres, antinku tana bacci, gajiyar biki ne bai sake ta ba. Suka ce to idan ta tashi a ce muna gaishe ta, ga break nan in ji Mami. Yawwa yaran mama, sannun ku kun ji, ku ce muna ma mami sannu da ƙoƙari. Allah ya ƙara musu tsawon rai. Su Dina suka ce amin tare da yi masa sallama suka fito suna ‘yar gulmarsu. Daga nan sai gidan ya Mahmud. Shi kam sun kai minti 15 suna ƙwanƙwasa ƙofar falon ba a buɗe ba. Nur ta ce Dina, ko dai mu koma don ni kam na gaji da tsayuwa wallahi. Kafin Dina ta ce wani abu an buɗe ƙofar. Ya Mahmud ne ya buɗe musu, ya ja gefe suka shigo sannan ya rufe. Saman kujera suka zauna suna gaishe shi, ya amsa yana zama saman hannun kujera shi ma. Suka ce ya ina anti Bilki? Ya ce tana ɗaki tana bacci. Ni ma wannan buga ƙofar naku ne ya tashe ni. Kuna ta bubbuga wa mutane ƙofa kamar za ku cire ta. Ba ku san idan kun yi sau ɗaya ku haƙura ba. Dina ta ce kai yaya, break ne dama muka kawo muku. Ya yatsine fuska shi ne kuma za ku ta tashin mutane kamar wasu 'yan bursin. Shiru suka yi don sun san shi dama ba a yi masa gwaninta. Suka miƙa suna faɗin yaya sai an jima, ka gaida mana da Anti Bilki idan ta tashi. Bin su kawai ya yi da ido ba tare da ya amsa musu ba, su ma ba su jira amsarsa ba suka fece abinsu. Nur ta ce kai shi dai ya Mahmud halinsa na daban ne. Halinsa na daban ne da na kowa a cikin gidanmu ma. Ki ga yadda ya Fahad ya tarbe mu, amma shi sai wani cin magani yake yi. Ya yi auren ma bai canja ba. Ai Anti Bilki ta ga ta kanta wallahi. Ta yi zaɓen tumun dare. Dina ta ce kai baki san irin su ya Mahmud sun fi kowa iya soyayya ba. Wallahi sai ki ga ita bai yi mata komai ba. Nur ta ce to ai shi kenan tare da taɓa baki. Haka su Nur suka yi ta shan hutu cikin farin ciki. Ji suke yi kamar kar su koma makaranta. Yau ma suka ɗau wanka cikin dogayen jallabiyunsu baƙaƙe. Suka naɗe kansu da farin mayafi.
Sun yi kyau sosai. Ɗakin mama suka fara shiga suka ce mata sai sun dawo. Ta ce a dawo lafiya 'yan mata na. Bayan sun fito suka tafi ɗakin mami suka yi mata sallama, ita ma sannan suka nufo waje sai gidan su Anty Rukayya. Su ma a nan unguwar suke, ba su da nisa da su Yaya Mahmud. Cikin farin ciki ta tarbe su. Ma'aruf yaronta ya zo ya rungume su yana mai farin cikin ganin su. Su ma cikin farin ciki suka ɗaga shi sama suna masa murna. Dina ta ɗauki Kursum da ke wasa cikin 'yar motarta ta shiga ɗaga ta sama tana mata wasa tare da cakulkuli. Anty Ruki ta ce, "Autres ɗin mama, kun yi kyau sai dai bodin ta sa kun rame, kun yi baƙi." Dina ta ce, Anty ba dole mu rame ba, kin ga ƙauyen kuwa da Yaya Mahmud ya kai mu? Wallahi mun sha wahala sosai, don ma Allah ya haɗa mu da wasu 'yan aji shida suna ta gatanta mu. Ayya to Allah ya biya su da mafificin alkhairi. Ai ku ne wallahi ba kwa jin magana ko kaɗan. Inda kun nutsu kun daina ɗauko musu magana ai da ba a kai ku bodin ba. Nur ta yi dariya, haba anti, ke ma haka za ki ce ba ma jin maganar? I mana, ina kuke jin ta, ku ne dukan yaran mutane, ku ne ɓarna kamar wasu ɓeraye. Dariya sosai suka yi, wai su Anty Ruki take ce ma kamar ɓeraye. Sallamar mijin Anty Ruki ne ya katse musu dariyar. Da ya ƙaraso yana murmushi, kai lallai yau 'yan bodin ne a gidan namu kenan, abin da ya fara faɗa kenan. Ina sauran ƙanzon da kwaki, ko ba ku taho mana da shi ba ne? Suka tuntsire da dariya. Yaya mu ai ba ma cin ƙanzo da kwaki. Ya ce kai haba, ku faɗi gaskiya dai. Allah kuwa yaya mu da abincin makarantar ma ba ci muke ba, bare ƙanzo da kwaki. Ya yi dariya, to shi kenan 'yan ƙannena, ya gajiyar biki? Kun sha rawa ko? Hannu suka sa suna rufe fuska wai su kunya. Anty Ruki ta ce sanda kuka yi rawar kuka cashe ai ba ku ji kunyar ba ko? Sai yanzu. Dadin Ma'aruf ya ce a to ai suna da gaskiya, ranar murna ce, ranar suna ta murna ne cikin farin cikin auren su Yaya Mahmud ko? Sai suka gaɗa masa kai alamun eh. Sun daɗe a gidan suna hira sai da aka kira sallar azahar sannan suka tafi gidan Anty Suhaila. Nan ma dai ta yi farin cikin ganinsu. Nan ma hira suka yi mata sosai sai gab da magariba suka fito suka tafi gida. Suna falo zaune su da Saif wani American film suke kallo. Gaba ɗaya hankalinsu yana kan TV. Sai dai lokaci-lokaci sukan yi ɗan ihu saboda fim ɗin na faɗa ne. Yaya Mustapha da Yaya Mubarak suka shigo falon da sallama. Babu wanda ya amsa don hankalinsu yana kan TV. Ya Mubarak ne ya daka musu tsawa, a firgice suka ɗago suna kallonsa. Ya ce, wane irin iskanci ne kuna ji ana sallama amma kun yi ma mutane shiru? Cikin rawar murya Nur ta ce, sorry yaya, wallahi ba mu ji ba. Yaya Mustapha ya ce, ya za a yi ku ji mu bayan hankalinku yana kan TV? Ku idan kuna kallon fim ba kwa tunawa da kowa da komai. Su dai haƙuri suke ba su, su ma zama suka yi. Ya Mustapha ya ce, to ai sai ku je ku kawo mana abincinmu. Dina da Nur suka miƙe a gaggauce suka kawo abinci don ba sa son fim ɗin da suke kalla a wuce su koda da waje ɗaya. Shi yasa suka yi sauri suka je suka kawo musu abincin da suka ci. Yau saura kwana 5 su Dina su koma makaranta, amma ba su taɓa addu'ar komawa ba. Da yamma suka shirya sai gidan Ya Fahad. Sun daɗe a can suna hira. Anty Ikilima ta ji daɗin zuwansu sosai. Dama kaɗaici ya ishe ta sabida Ya Fahad yana ofis. Bai dawo ba sai da suka ta yi Sai da suka taya ta suka yi mata abinci suka gyara mata ko'ina fes sannan suka taho gidan Ya Mahmud. Ita ma Anti Bilkisu ita kaɗai suka tarar har ma ta gama aikin nata komai da komai. Ta tarbe su da murna ita ma, dan nan da nan ta haɗa musu abinci ta kawo musu shi gabansu, ga abinci ga abin sha. Kaɗan suka ci don sun ci abinci a gidan Ya Fahad. Daga nan suka shiga hirar abinsu da labarin shagalin biki. Sai wajen ƙarfe 5:30 Ya Mahmud ya dawo da sauri Anti Bilki ta taso ta tarfe shi. Ya ɗan rungume ta a jikinsa ya yi mata kiss a kumatu. Su Nur suka kalli juna ita da Dina. Hannunta ya kamo suka ƙaraso cikin falon. Shi yanzu ma ya gansu, shi bai ma san da zuwansu ba. Suka risina suna gaishe da shi. Sai ɗaya ya amsa ya ɗora da faɗin, ya su mami? Lafiya lau suke, suka amsa. Ya ja hannun matarsa yana faɗin, ina zuwa dama ina son ganin ku. To kawai suka ce suna bin su da kallo suna hayewa saman bene ɓangaren shi Ya Mahmud ɗin. Sai da suka shiga ɗaki sa sannan su Nur suka tuntsire da dariya suka haɗa baki wajen faɗin, soyayya ruwan zuma. Suka tafa da Nur ta ce, ‘yar uwa, kin ga wani sabon al'amari. Dina ta gyara zama tana dariya. Kai sister, dama haka Ya Mahmud yake? Nur ta ce, ga dahir kin gani? Ko fa kunyar mu bai ji ba, ya manna wa matar tasa kiss. Dina ta riƙe haɓa tana mai cewa, mu ma dai Allah ya ba mu masu yi mana haka. Dama an ce masu shiru-shiru sun iya soyayya. A ɗakin Ya Mahmud kuwa suna shiga ya zube a kan gado yana faɗin, wash Allah na, na gaji wallahi. Anti Bilki ce ta ce, sannu my husband, na san ka gaji da yawa. Ya ɗan lumshe idanu, wallahi kuwa kamar kin sani. Yaushe yaran nan suka zo? Za su kai awa ɗaya da zuwansu. Anti Bilki ta faɗa tana zame masa kayan jikinsa. Bai ce komai ba sai ma taɓe baki da ya yi. Ta gama ta bar shi daga shi sai gajeren wando. Ya miƙe yana faɗin, Vili na, saura wankan mana. Sai da ta yi ɗan fari sannan ta ce, sorry my handsome, ka ga ba mu kaɗai ba ne yau a gidan, ka daure ka yi da kanka. Yau dai ƙwaya ɗaya, ni kuma zan je na haɗa maka abinci kafin ka fito. Ok, no wahala, ya faɗa yana nufar bayi. Ita kuma ta tattare kayan nasa ta saka shi a inda ya dace. Falo ta fito ta haɗa masa abinci a dining. Su Nur suna zaune suna kallon ikon Allah. Bayan ta kammala sannan ta komo ita ma, sanda ta dawo har ya fito daga wankan nashi. Da kanta ta shafa masa mai ta kawo masa kayan da zai saka. Bayan ya gama shiryawa suka sauko falon. Dining ya wuce abinsa, ita ma take masa baya take yi. Ta haɗa masa abinci sannan ta dawo wajen su Dina suka ci gaba da hira. Yana gama cin abincin ya tafi masallaci, su ma dole suka miƙe suka je suka gabatar da tasu sallar. Sai da aka yi isha'i ya dawo, su Nur suka sake gaishe shi, ya amsa yana zama. Ya ɗan kalle su, in ce dai kuna lissafe da hutun naku ko? Gaba ɗayansu sai da gabansu ya faɗi, murya na rawa suka ce i. Ya ce ok, to ku yi shiri don ranar da aka koma ranar za ku koma. Tuni hawaye sun wanke fuskar Nur, ta ce, yaya don Allah ka yi haƙuri, Allah ba na son makarantar nan. A ɗage ya kalle ta, to idan ba kya so ina kike so? Da sauri Dina ta ce, school ɗinmu ta da nake so yaya. Yaya Mahmud ya ja tsaki, ashe ba ku da hankali. Kun san dai magana ɗaya nake yi ko? Ba na son yawan gardama, don haka ku shirya ranar Lahadi za ku koma. Gobe idan Allah ya kai mu zan haɗo muku provision ɗinku.
Idan kuna buƙatar wani abu daban sai ku rubuto mini yanzu, ko kuma idan gobe na zo gidanku da safe sai na karɓa. Shiru suka ɗan yi tamkar za su ƙwalla ihu, ga shi babu damar gardama don ya riga ya haɗe girar sama da ta ƙasa. Ya daka musu tsawa, "Wai ba da ku nake ba?" Cikin tsoro suka ce, "Muna ji." "Oh, da iskancin naku ne ya motsa. Idan ma za ku kwantar da hankalinku, ku kwantar, don wallahi makaranta babu bashi bare ɗaga ƙafa. Kuma ku daina tunanin wata rana za ku bar ta. Idan kun ga kun bar ta, to fa kun gama ne. Ku tashi ku bani waje, ku tashi kuma ku tafi gida domin dare ya yi." Jiki a sanyaye suka miƙe, sallama suka yi musu suka fice suna gunguni abinsu. Tunda suka fita ba su yi ma juna magana ba, kowa da abin da yake saƙawa a cikin zuciyarsa. Gidan su Kairat suka wuce suka kai mata labarin abin haushi. Ita kam har da kuka, amma ya za su yi? Dole ne su koma tunda oga ya riga ya kafe. Daga nan gida suka wuce, tunda mama ta gansu ta san da akwai wani abu a ƙasa. Kiransu ta yi tana tambayarsu cikin lallashi. Ganin ana lallashinsu ne sai suka saka kuka suka gaya mata yadda suka yi da Yaya Mahmud. Lallashinsu ta shiga yi ta ce, "Sai ku yi haƙuri ku koma tunda ya riga ya kafe, sai ku koma." Haka suka haƙura suna shirin tafiya ciki da damuwa. Nur har wata ramar wahala ta yi cikin kwana 2. Ana a gobe za a koma ya haɗo musu duk abin da ya dace. Siyayya ya yi musu irin ta 'ya'yan gata. Ranar a ɗakin mama suka kwana, da yake ita ce da daɗin a yau, a ɗakin daɗi za ta kwana. Har gari ya fara haske ba su tashi ba. Yaya Mahmud ya shigo falon da sallama. Ɗakin mami ya fara zuwa ya gaishe ta, sannan ya nufo ɗakin mama. Cikin takunsa na sarauta ya ƙarasa gaban gadon ya ɗora ƙafarsa ɗaya saman gadon, ɗaya kuma tana ƙasa. Hannu ya saka ya yaye bargon da suka lulluɓa da shi. Ya cire ya cize leɓensa na ƙasa tare da kau da kansa gefe domin ta yadda ya gansu daga bes sai ɗan wandonsu. Bargon ya maida ya lulluɓe musu ba tare da ya yi musu magana ba. Ya daka musu wata tsawa. A firgice suka farka ganin Yaya Mahmud tsaye a kansu yana huci. Suka tashi da sauri suna ƙudundune jikinsu da bargo. Fuskarsa a murtuke yake kallon su ya ce, "Yanzun nan saboda rashin mutunci ba ma ku tashi ku shirya ba, ni da nake da mata tuni na tashi na shirya, haka ma shi kanshi Fahad shi ma ya shirya. Wallahi tun kafin na sauko daga gaida daɗi daga sama, na tarar da ku kun shirya, in ko ba haka ba wallahi jikinku sai ya gaya muku, marasa mutunci." Ƙafarsa ya sauke ƙasa ya nufi hanyar fita. Har ya je ƙofa ya juyo ya ƙara daka musu wata tsawar. "Wai ba da ku nake ba? Ko kuma sai na jibge ku?" Har rage-ragen saukowa suke yi daga gado. Nur ta faɗa ban ɗakin mama da sauri, ita kuma Dina ta nufi ɗakinsu domin yin wanka. Daga nan saman bene ya hau wajen daɗi. A falo ya iske daɗi da mama yana breakfast, mama kuma tana gefensa. Ya tsuguna ya gaishe su. Dadi ne kawai ya amsa, amma mama ko motsi ba ta yi ba. Dadi ya ce, "Ya Mahmud, za a maida 'yan makaranta yau kenan ko?" "I wallahi daɗi, za su koma tunda hutun nasu ya riga ya ƙare." Ce to shikenan, Allah ya muku albarka gaba ɗaya. "Amin daɗi," ya Mahmud ya faɗa. Dadi ya ɗora da faɗin, "Yauwa, idan kun dawo kuwa ina son ganinka, akwai wani taro da nake so ka halarta a Turkey. An gayyace ni ne, ni kuma ina da wasu uzuri sosai a gabana.
Dan gobe idan Allah ya kai mu zan wuce Koriya insha Allahu. To Daddy, Allah ya kai mu. Idan muka dawo sai na zo da daddare mu yi maganar ai ko? Ok, Allah ya kai mu. Sai kuma kun dawo. Ina ya Fahad ɗin? Ya ce, eh Daddy, bai kai ga ƙarasowa ba, amma na san da izinin Allah yana hanya. Ya ce, to shi kenan, Allah ya kawo shi lafiya. Amin, ya Mahmud ya faɗa yana mai miƙewa. Bayan ya fito Daddy ya kalli mama da ta yi burus da su. To masu sauraro, a nan ne za mu dakata, sai a saurari zuwan shirinmu na gaba. Kada dai a manta a danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa.